Yau bidiyo na da ɗan Nijar ne sak. In ba ɗan Nijar kake ba, kauce ka bani waje. Matasa, musamman matasa da ku nake, ni kusan ku ne mutane na. Ku ne ƙoƙari in ganin mun waye ma juna da kanu. Dattin da an ka sa muna da cikin ƙwaƙwalwa shi nake son mu wanke. An daɗe da an ka ce muna mu Nijar mu ne na ƙasan ƙasa. A talauci duniya mu ne muka yi uban kowa talauci. Muka hau, muka zauna a kai. Saboda ba mu sani ba abin yadda yake. An zo wani mataki inda shugaban namu suka zo ƙoƙarin gwada mana cewa abin da ake gaya mana nan dafa cewa mu talaka ne, ba haka ne yake ba. Alhamdulillah, an zo mun taka wani mataki inda abin da suke faɗan nan gashi muna gani ido da ido. An waye gari yau a France ban ci an koyi prime minister, ban ci ana son shugaban ƙasa da kanshi ya gusa saboda komi ya shiga cikin juna. Miliyan 17.8 suna da matsaloli na rayuwa. Kama gidan haya ne, kama abinci ne, kama matsala ta rayuwa, kama wane ne, kama wane ne. Irin wannan matsaloli da muke da Niger ko in ce Afirka gabaki ɗaya. Wanda tun da muke ba mu taɓa jin irin wanga lokaci ya zo ba. Daga miliyan 15 suna fama da talauci. A ina? A France. Waye ce? Za ku ji ko waye ce. Ni ba ni na ce ba. Saboda haka nan Malam Bahaushe ya ce gani ya kori ji. Ku saurare shi.
Compliqué, la France va mal. La France va mal au niveau simplement inflation, au niveau paupérisation. Vous savez, aujourd'hui en France, 17,8 millions de Français ont des problèmes de logement. J'ai pas dit qu'ils couchaient dans la rue. Je dis simplement, et c'est un chiffre documenté, que 17,8 millions de Français ont des problèmes pour se loger. Ça veut dire qu'ils s'entassent à plusieurs dans des appartements, ils font de la colocation. Ils n'ont pas les moyens aujourd'hui, beaucoup de Français n'ont pas les moyens aujourd'hui d'acheter un appartement ou même de le louer. Donc ils louent à plusieurs. Aujourd'hui, il y a quand même 15 millions de pauvres dans notre beau pays quand même. Et vous savez, sur 30...
C'est gâté. Da mu da su yanzu wane ne talaka, wane ne mai kuɗi? Mu muke da abin da duniya take so. Babu ƙasa duniya wadda ba ta son ta alaƙa da mu. Saboda mu muke da abin saidawa. Ko kana so ko baka so, dole sai ka yi da mu. Wannan shi nake so matasan mu sa ga kanu, mu ba talaka ba ne. Kahin nan, kahin Baba Tiani ya rubɗe su. 2013 a tsari nasu na ci gaba ƙasashe na duniya suna da AA plus 2013. 2015 suna AA simple, ba plus ba moins. 2023 inda Tiani ya rubɗe su AA moins, shekara biyu kacal. Daga inda Baba Tiani ya kure ta zauke 2025 yanzu suna A plus simple. A plus simple yana nuhin tun da suka haɗa wannan group na Union European ba a taɓa wata ƙasa da ta hwaɗi da hanci ba kamar France. Ba a taɓa ba. Ko Greece da ta hwaɗa lalan kariyar lalan tattalin arziki ba ta yi faɗuwa irin wadda France ta yi ba. Ita da ta tashi faɗuwa da hanci ne ta faɗi. In karkare muku labari ya zama gajere, ku saurari shi ma gashi nan.
L'agence de notation Fitch a dégradé la France de AA- à A+. Ça veut dire que la France n'est plus un triple A, n'est plus un double A, elle est un simple A+. Ça veut dire que déjà actuellement, la France emprunte à des taux plus élevés que la Grèce. Imagine, la Grèce qui a été dans une énorme crise il y a quelques années.
Saboda haka la famille, abin da nake so in ce, bidiyon da kuke gani muna yi, bidiyo ne wanda da shi ne za mu wanke ƙwaƙwalwar matasanmu. Da shi ne muke son su yarda da cewa saƙon da shugabannin da musu kenan suna yi, magana ce haƙiƙanin haƙiƙanin magana, abin da suke waɗannan shi ne. Abin da muke buƙata gare ku, wannan bidiyo ya shiga ga duk inda ɗan Nijar yake. In ka tashi partage, ko ba mu iya komi ba, mu yi partage saboda wani ya gani ya tabbatar da cewa mu Nijar ba matalauta ba ne. Mu Nijar muna da abin da duniya take so. Ba komi kai muna sharing kowa ya gani. Shine buƙatar mu. Kuma na san wannan za mu iya. Musamman matasa, na san kuna tare da ni. Kuma abin da muke na muna yi, kamar yadda na gaya muku, mu sojoji ne na cikin réseaux sociaux, wanda za mu hiddo, za mu zaƙulo duk inda ake gwada muna cewa mu ba mu ba ne, za mu to mu gwada cewa su ma ba su ba ne. Mu gudu tare, mu tsira tare. Ai muna share, ai muna like.
Alhamdulillah.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche ce, ranar Lahadi kenan, 21 ga wata na ainihin wato uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya kuma yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a 14, le 14 na biyan mois Septembre, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, muna muku fata alkhairi. Duk duniyar da kuke, musamman ma 'yan Nijar na cikin gida da na waje. Ina tahe da bayanunuka guda biyu, wanda kuma ƙarfin gwiwa na bisa ga abubuwan da muke gabatarsuwa dare da rana na addu'o'i. Na farko, al'amarin damana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah, tabbaci haƙiƙa akwai damana mai albarka a ƙasar Nijar. Domin duk inda ka zagaya cikin Nijar, za ka ga ko'ina an samu damana mai kyau. Wani wuri an ci hatsi, wani wuri hatsi na kanu da sarwa abubuwa, har wake ma duka an ci. In nace an ci, ni ina daga cikin waɗanda na ga haka, an kawo jimbiri a gidana, an kawo wake a gidana na bana. To kaga alhamdulillah kenan. A jiya samedi 13 ga watan September, tun daga dare bayan sallar lisha'i aka yi ta malala ruwa a cikin garin Tawa, kamar yadda aka ba mu labari, domin babu ni gida. Aka ce ana ta ruwa har yau ɗin nan, yanzu haka bayanin nan da nake yi wajen ƙarhe 10 na sahe an ce ana ca ana malka tun jiya da dare. Mutanen da suka ba mu labari da ke cikin garin Tawa suka ce wanda dai aka ruwa bana ba a taɓa irin na jiya ɗin ba. To Allah ya sanya musu albarka, kuma Allah ya sa su zama masu albarka ga al'umma. Kiran da muke yi shine ku ƙara ƙaimi wajen addu'a. Wallahi addu'an nan kar ku ɗauke ta wasa. Matsayinka musulmi, idan kana roƙon Allah kana addu'a, akwai ɗayan abubuwa guda uku tare da kai, tare da ni, tare da shi, tare da ita. Na farko, Allah zai karɓa maka addu'a ka ya biya maka buƙata. Na biyu, Allah zai amshi addu'arka sai ya aje maka ladan wannan addu'a sai gobe alƙiyama ya saka maka. Na uku, Allah zai sanya wannan addu'a taka da kake yi ta alkhairi ta kasance ita ce wato matunkuɗi na sharri ko bala'i da ya tinkaro ka, wato wanda babu shakka sai ya same ka. To amma sakamakon addu'ar da kake yi, sai Allah ya sa wannan addu'a taka sai ya tunkuɗe wannan bala'i. Misali, a ce wata fitina za ta same ka, ko wani hatsari, ko wata hasara da dukiya, ko hasara cikin iyali, misali wata bala'i. To addu'an nan da kake yi sai Allah ya sa ta ya tunkuɗe wannan bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba yanda za ka yin addu'a sai ka samu ɗaya daga cikin abubuwa guda uku, matuƙar kai cikakken musulmi na.
To muna ganin buƙata ga ta nan tana biya tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Général d'Armée, Président de la République du Niger, ya hau karagar mulkin ƙasar Niger, ake ganin haske tun daga bara bana, ruwa masu albarka, abinci mai albarka, yanayi mai kyau wanda mun katar da kakannin nan mu a kansa. Ƙasa ta ɗauki kyawu. Wannan ya nuna maka cewa ana karɓar addu'arku. Maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta su, Allah ya durƙusashe su, ya turmuza hantunansu ga ƙasa, sun ƙasƙanta, duniya ta gane su. Saboda imaninku da Allah da addu'ar da kuke gabatar suwa dare da rana. Da haka shine nake ƙara tunatar da ku cewa ku ci gaba da addu'a, kar ku zub da makamman faɗa. Allah ya sabkan muna da alkhairi a ƙasar Nijar. Wannan abinci mai albarka da muke gani a kowane yanki na Nijar, Allah ya sa ya kai lafiya a ci amfaninsa. Kuma wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, wanda yake ƙoƙarin ɗebe muna kitse daga cikin wuta, mu ci gaba da addu'a Allah ya tsare muna shi. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya kare muna su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa. Duk wanda ya shigo Nijar, wallahi in dai ba shi kan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kake ba, ra'asul munafiqun, shugaban munafukan duniya, in dai ba shi kan shi kake ba, wallahi tallahi in ka shigo Nijar ka san da Nijar ta canza. Kai da kanka ka san da Nijar ta canza. To abin da nake so in faɗan muku ƴan uwana musulmi da cikakken yaƙini, wallahi tallahi kunne na jakkai na baya. Da haka mu kiran da muke muku dare da rana shine ku dage, ku ci gaba da yi ma waɗannan shugabanni addu'a, ku ci gaba da yi ma ƙasar ku addu'a, kuma ku ci gaba da gwagwarmaya da kare martaba ta addinin ku da ƙasar ku. Duk wanda yake so ya cutar da ku, babu zage-zage, babu lalakkun magunguna, babu ƙazahi, ku hito ku kare martaba addinin ku da ƙasar ku. Wannan ba laifi ne ba a musulunci. Ana fahimta? Saboda haka wannan shine tunatarwar da za na yi muku, musamman ma 'yan Nijar waɗanda a ƙasar waje. Abinci dai kam akwai shi cikin Nijar, noma ya yi kyau, mu ga nauna mun zagaya wuri daban-daban cikin Nijar mun gani noma ya yi kyau, masha Allahu, kuma abinci ya sabka. Sa'annan kuma ga abinci da sauƙi wanda ba a taɓa yi ba shekaru aru-aru a Nijar. Ga kaka za ta zakkuwa, ga abinci da sauƙi, ba a taɓa yi ba shekaru. Ni dai ban san adadin shekaru ba, tun ina yaro marabina da inga ira haka nan, ga kaka ta zaka, ga kuma abinci har yanzu shi nan da sauƙi shi tun ina yaro. Mutumin da koyi ba shekara 45 bai sama ga shekara 20 baka taɓa ganin haka nan ba, wallahi ka san da cewa akwai iko Allah. Saboda haka Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka ƙarfafe sa, Allah ka tsare mu shi, Allah ka kiyaye mu shi, Allah ka buwayar da shi, Allah ka taimake shi da taimakonka, Allah ka shiga a cikin al'amuransa, Allah ka shige masa gaba a cikin wayannan al'amurra na jagorancin ƙasar Nijar, Allah kakkafarsa da iyawarsa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Muna da shugabanni daban-daban a ƙasar Nijar, tun daga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani har zakwa Prime Minister Muhammad Ali Lamine Zeine, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu shi. Muna da ministrorin mu na Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da gubernar na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su da tsarewarka. Muna da conseiller consultatif pour la refondation, tun daga shugaba Dr. Mahmud Haruna Jangire da mambur na conseil consultatif gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da AD na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da prefe na jihohin Nijar gaba ɗaya, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su. Muna da sarakan gargajiya uwaya al'umma, suna matuƙar ƙoƙari wajen kawo maslaha da ci gaban ƙasar Nijar, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka tsare mu su.
Tun daga babban matsayi har ƙaramin matsayi a ƙasar Nijar, Allah ka tsare su, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su. Manoma, Allah ya ƙaro ruwa masu albarka. Manoma, Allah ya kore dukkan abin da yake bala'i da musiba da yake lalata abinci. Manoma, Allah ya taimake mu da rahamarsa gaba ɗaya. Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwaye da ƙasar Nijar, Allah ka bunƙasar da arzikin ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasarmu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasarmu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Sozawanmu na cikin gida da na waje, dukkan inda portar yake, Allah ka taimake su, Allah ka karfafe su, Allah ka ba su nasara akan makiya, Allah ka tsare mu su, Allah ka ci gaba da ba su nasara, Allah ka ci gaba da ba su nasara. Waɗanda suka rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu, Allah ka sa su yi shahada, Allah ka gafarta musu, Allah ka sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ka zame musu gata a cikin iyalansu. Rahmatuka ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.